لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan mace na Juma'a 25 ga watan Zulqa'ada, shekara 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 23 ga watan biyar shekara 2025 miladiya. Wannan masallacin Masjidin Himmat don ci gaba da darasi a cikin littafin mai albarka Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na ko kitabi na 13 ko wanda yake bayani akan al'aiman wa nuzur. A yau insha Allah za mu tashi kan littafi na gaba wanda shine malami wa take da Kitabul Qada. Kitabul Qada, littafin da zai magana akan hukunci. Al-qada yana da ma'ana a lugha, yana da ma'ana a larabci. Ma'anansa a lugha, malamai sun bashi ma'anoni da yawa. Malaman lugha an ce alqada su ne sun ce ihkamu shay'in wa ijza. Al-ihkam ko ihkamu shay'in wa ijza, wato hukunta abu ko zantar da abu, tabbatar da shi. Ko kuma suka sake cewa imza'ul amr, zantar da al'amari, tabbatar da shi, a zantar da shi a babi na shari'a ko a ainihin hukunta shi, kamar da Allah ta'ala ce a suratul Isra: wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta, mana ai hakama rabbuka, alzama rabbuka. Daga zantar da al'amari, tabbatar da al'amari ana kiransa qada a lugha na larabci. Sannan kuma lizimtar da abu, lizimtar da abu ana kiransa qada, kamar yadda ainihin Ubangiji ta'ala ya ce: wa qadayna ala bani isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'luna uluwan kabira. Mun hukunta, mun zantar akan banu Isra'il cewa za ku yi barna sau biyu, wato a karon farko jan kunnen kadai na farko ba zai isa ba, sai kun ƙara maimaitawa. To wannan zantarwa ana kiransa qada. Zaka malaman lugha sun ba wannan kalma ta qada ma'ana daban-daban. A shari'a na musulunci an ce alqada ana nufin ilzamu zamil gulad ba da tarafa, shugaba mai ainihin faɗa a ji, wanda yake da ainihin dama na zantarwa, ya tirsasa a yi abin da ya kamata dole, ya ce ga abin da za a yi, ko ya kwato haƙƙin wane ya ba wa wane haƙƙinsa, kwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ya ainihin jawo mai ƙarfi da ya danne mara ƙarfi, ya kwatan mai haƙƙinsa, ya mayar wa mara ƙarfi a haƙƙinsa. Irin waɗannan ayyuka da ake yin su, ko a hukunta tsakanin mutane biyu a ce kai ne da gaskiya, kai ne mara gaskiya, irin wannan abun da ake shaƙe kiransa qada a shari'ar musulunci, shine ma'anar ilzamu zawil gulat. Irin wannan kenan ba mai yin sa a shari'a sai mai daman zantarwa. Ka ɗauka shugaba na ƙasa, ka ɗauka gwamna na jiha, ka ɗauka shugaban ƙaramar hukuma ko sarki a gari ko wani hakimin gunduma misali, ko kuma alƙali da ainihin aka wakilta na musamman kan yin wannan irin aiki, aka ba shi fawa da dama da ƙarfi, shi kaɗai ke iya irin wannan a shari'a. Shi yasa a shari'ar musulunci akwai abubuwan da ko da mutum ya yi su baka da daman kai ka hukunta shi, ko da haddi ya kama ba mai zantar da aikin haddi saiwa sai hukuma. Kai kaɗai don ka kama mutum ko kun kama mutum mazinaci haka kawai ku awam, ba a yarda muku ku ɗau wato hukunci ku zantar masa ba. Waye zai zantar masa? Su ne hukuma. Alhakin wannan akan su yake, su Allah zai tambaya. Mafhum?
Idan aka mutu aka je lahira, Allah bai zai tambayi talakawan gari me yasa ana zina a cikin garin ku, ga mazinata kun san su, ba musu waɗanda ya dace a musu rajamu ba ku yi musu ba, wanda ya dace a musu bulala ba ku yi musu ba. Allah bai zai tambaye ku ba. Amma Allah zai tambayi shugaba, ko gwamna ne, ko shugaban karamar hukuma ne, ko sarki ne, duk Allah zai tambaye shi, don Allah ya ba shi damar ya zantar da wannan hukunci ya ƙi. Da haka shi ke da haƙƙi. Da haka wannan taƙaice kenan. Malam ya kawo hadisai da yawa wanda suke ɗauke da bayanai akan wannan abin da shafi hukunce-hukunce na za a hukunci ɗin shi kansa hukunci, ko mu ce alƙalanci kai tsaye, alƙada na za mu ce alƙalanci ko alƙalanci, duk mai dama a hannunsa, duk wanda yake da ainihin shugabanci a hannunsa yana iya zantar da shi. Asali dama alƙalai, khalifa shine alƙali asali, ko shugaba gwamna shine alƙali, waye shine alƙali. To daga baya yana iya naɗawa ya ce to wane kai ka je ka ainihin riƙe mini wannan ɓangare na kulawa da zantar da hukunce-hukunce tsakanin mutane, saboda ganin yana da khibra, yana da ainihin ilimi na zantar da wannan, zai taimaka masa akan aikinsa. To sai ya bashi wannan dama da wannan matsayi da wannan fawa, sai ya je ya zama alƙali kenan. Hadisi na farko da malam ya kawo ƙarƙashin wannan littafi ya ce an Burda radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-qudatu thalathatun ithnani fi an-nari wa wahidun fil janna rajulun Arafa al-haqqa faqada bihi fa huwa fil janna wa rajulun Arafa al-haqqa falam yaqdi bihi wa jara fil hukm fa huwa fil nar wa rajulun lam ya'rif al-haqq faqada lin-nasi ala jahlin fa huwa fi an-nar. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu al-hakim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Burda, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Burda qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al-qudatu thalathatun, alƙalai iri uku ne, alƙalai iri uku ne, ma'ana sun kasu kashi kashi uku, sun kasu gida uku. Bangare na farko, manzon Allah ce ithnani finnar, kashi biyu duka wuta za su je na alƙalai, kashi biyu cikin alƙalai ɗan wuta ne, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wahidun fil janna, kashi ɗaya ɗin cikin uku shine zai tafi aljanna. To ga yadda annabi ya mana bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya ce rajulun Arafa al-haqqa, mutumin da ya san gaskiya, ya san ilimin shari'a. A bisa ka'ida kan kai shari'a, malamai suka ce dole ka haɗa ilmumuka akalla guda biyar. Na farko kana da ilmul kitab, kana da sanin alqur'ani, kana da sanin sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san lugha, sannan ka san ilimi na mustalahat, mustalahul hadis, sannan usul fiqh din wanda zaka yi istinbadi. Sannan suka ce ka san qiyasi. Qiyasi shi zai baka daman istinbadin hukunci yayin da babu nassi kai zai a Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka iya istinbadin hukuncin da ainihin abin da yake a Qur'ani ko a sunna. Mun fahimta? Sai mutum ya haɗa waɗannan kafin ya zama alƙali a ka'ida na shari'ar musulunci. Daka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya san hukunce-hukunce na addinin musulunci, faqada bihi, kuma sai yayi hukunci da ainihin aka kawo masa koke da ƙara a gabansa, sai ya bincika, ya yi ƙoƙari, ya bi tsari da ya kamata a iya gurgudun fahimtarsa ga Ƙur'ani da sunna da abin da ya shafi shari'a, sai ya yi hukunci da wannan gaskiyar da ya sani. Annabi ce to wannan alƙali fa huwa fil janna, yana aljanna, ma'ana in ya mutu aljanna zashi. Manzo Allah ce wa rajulun Arafa al, mutumin da kuma ya san gaskiya, falam yaqdi bihi, sai ya take gaskiyan. Ga ma ainihin mai korafi da wanda aka kawo ƙara, mai ƙara da wanda aka ƙara sun kawo gabansa, ya riga ya bincika, ya gane inda gaskiya take, ya san mai gaskiya, san mara gaskiya, sannan ya san abin da ya kamata ya yi na hukunci ya zantar don ya ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya riga ya san komai, ya bincika, ya tabbatar, amma wajara fil hukum, sai ya ƙi hukunci da gaskiyar da ya sani, sannan ya zantar da hukuncinsa akan zalunci. Aljawru shine az-zulmu, ai wa zalama fil hukm, yayi zalunci a cikin hukuncinsa, to wannan fa huwa fin nar, dan wuta ne. Duk alƙalin da Yake ainihin take haƙƙin mai haƙƙi a bisa zalunci, wuta za shi, jiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa rajulun lam ya'rif al-haqq, alƙalin da kwata-kwata dama dolo ne, bai san alƙalancin ba, kawai watakila hanya yake da ita, dalili yake da shi, sai aka naɗa shi alƙali. Faqada lin nasi ala jahlin, kawai ya je ya hau kujerar alƙalanci ya kama wa mutane jahilci, ya kama wata yi wa mutane hukunci da jahilci ba tare da sanin shari'a ba. To wannan manzo Allah ce ya ce fa huwa fin nari, shi ma yana cuta, wuta zashi. Mun gane alƙalai biyu dan wuta da ɗaya dan aljanna. To sai mu gwada alƙalanmu yanzu wani ɓangare suke. Hasbunallahu wa ni'mal. Jama'a, ku fahimci hadisin yadda yake. Annabi alaihi salam ya ce alƙalai iri uku ne, ɗayan aljanna yake, wanda ya san gaskiya ya hukunci da ita, aljanna zashi. Wanda kuma ya san gaskiya ya take gaskiyar ya yi zalunci, wuta zashi. Wanda ya yi hukunci bisa jahilci, dama bai san gaskiyan ba, wuta zashi. A wani aji alƙalanmu suke yanzu? A biyun ƙarshe ko? A azuzuwa guda biyu na ƙarshe galibinsu, mana za ka iya cewa kashi kusan 90 ko da wani abu, kusan a haka suke tafiya. Allah ka shirya mu, Allah ya kyauta. Wannan ba kasafi ba ne, haka abun yake. In ka ga yadda abun yake tafiya, don macin ba ce wai a bisa jahilci suke ba, a'a, a ilimin an sani, ka kaddara an sani, an gane mai gaskiyan, amma yanzu ba maganan gaskiya ba ce, maganan wake da kuɗi ne ko ka zo da kuɗi da kai za a yi. An san yadda za a yi a lauye, dama akwai lauyoyi ɗan iska marasa aiki, su kawai dama ka zo ka gaya musu gaskiyan cewa kai ne mabarnaci, baka da gaskiya, sai a shirya da kai nawa za ka biya, sai kai winning case. Suna nan suna zaman ka kawo su karɓa, kuma su je su da alƙalin da su bakin su ɗaya, a je a danne haƙƙin mai haƙƙi, ba don ba a sani ba. To annabi ya ce da arrashi wal murtashi finnar, da alƙalin da ya karɓi hanci. Yanzu kan ma ba cin hanci ake yi ba ai ko? Har bakin da kan komai cin yawa ake. Abun ya wuce, Allah ya sauka. Dan haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutumin da ya san gaskiya ya ki hukunci da ita, wuta zai tafi. Mutumin da dama a bai san gaskiyar ba, bai san hukuncin ba, kawai yana hukunci da kane, to shi ma wuta za shi. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan hadisin rawahul arba'atu, mutum huɗu suka rawaito hadisin. Imam al-Hakim shi hadisi ne sahihi, hadisi ne sahihi. Imam Hakim ya inganta hadisin, Allah ta'ala ya kara musu yadda. Hadisi an Abi Hurairah
تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي قضاء فقد ذبح بغير سكين. رواه أحمد والأربعة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man wulliya kaza, duk mutumin da aka naɗa shi alƙali, duk mutumin da aka ba shi alƙalanci ko aka ba shi wani matsayi da zai gudanar da haƙƙin al'umma, wuyan al'umma, wato nauyin al'umma ya hau kansa, manzon Allah ya ce wallahi faqad, wannan kaɗin taukid ne na rantsuwa. Manzon Allah ce tabbas wallahi zubiha bi ghairi sikin, an yanka shi ba da wuka ba, an yanka shi ba da me ba, yankan bala'i kenan ko, ma'ana ya halaka, shine ma'anan maganan. Malamai suka ce faɗin annabi zubiha bi ghairi sikin, ka gane yana nufin ne ba wai jijiyoyin makogoro aka yanka ya mutu ya huta ba, a'a, yanka ne irin na halaka, ya halaka kansa, ya jefa kansa cikin halaka ta dindindin. Duk mutumin da ya kuskura aka bashi wannan aiki ya halaka kansa. Wannan hadisi malamai suka ce tahzir ne, yana tsoratarwa da nuna ma in aka tinkare ka wani zo a naɗa ka alkali, ka gudu iya iyawarka. Mun fahimta? Ka ruga a guje, ka kar ka sake ka waiga. Amma yanzu haka ake, kuɗi ake badawa ma ko don a naɗa mutum. Alƙalancin ma za a yi ta bada hanci, a yi ta bada hanci don a ƙara kai ka inda za ka ke ake rigima, za ka ke ake gwara ma, ake kawo maka matsaloli, ka ke cika aljihunka da kuɗi. Haka suke.
Annabi alaihi salam ya ce in ka kuskura aka jibinta maka alƙalanci, to an yanka ka ba da wuƙa ba, an maka yanka ba da wuƙa ba. To don Allah ka ƙaddara, ka ɗauke shi a zahirinsa haka, a yanka mutum ba da wuƙa ba, ai ka san ya sha bala'i ko? Kan ya mutu ya sha bala'i. Kenan an mai yanka da wani abu mara kaifi, da wani abu mai wahalarwa, mai azabtarwa kafin ma ya mutu. Eh, watakila da gogawa, ai ta gogawa ba kaifi, mafhum? Da haka kuma har mutum ya mutu, kasan ya azabtu. To abin da ake nufi, malamai suka ce wannan hadisi yana tsoratarwa ne, yana nuna cewa akwai hatsari mai girma, akwai hatsari babba cikin alƙalanci. Shine kuma iya gaskiyar magana ɗin. Akwai hatsari mai girma don ba kowa yake iya kiyaye haƙƙi na alƙalanci ba, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Akwai haƙƙoƙi da yawa sai mutum ya yi taka tsantsan da su zai iya kuɓuta. Za mu ji hadisan suna nan da yawa akan haka. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa alƙalanci ke da hatsari ga wanda ma ya karanta shi, ya san yadda yake, kuma ya san zai tsaya a kai ɗin ma kansa yana da hatsari. Alƙali fa jama'a, kai ba ma alƙali ba, hadisi na gaban manzala ce duk wanda ya taɓa hukunci tsakanin mutum biyu kaɗai zai zo a ɗaure ne cikin mari, cikin ƙuƙumai, ran tashin kiyama za a kawo shi gaban Allah a ɗaure. In aka bincika hukuncin da yayi yayi adalci, shikenan adalcinsa sai ya kunce shi. Idan ko daga nan aka tarar akwai son zuciya, akwai badakala ciki, to kaga sai dai a ƙara ɗauri kan ɗauri a jefa mutum wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To ina kuma ga mutumin da ya shekara 10, shekara 15, 20, 30, watakila har ya yi ritaya, ya ɗau 35 a dokanmu irin na ƙasa na aiki, ko sama da haka yana alƙalanci. Kaga akwai aiki. Allah ya gafarta mana. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da mutum huɗu. Imam Ibn Khuzaima ya ce hadisi ne sahihi, haka Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'mal murdi'atu wa bi'sal fatima, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira har yanzu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Ƙala Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satahrisuna alal imara, tabbas da sannu za ku ke kwaɗayin shugabanci. Ɗungurungum ɗin shugabanci yana nufin hukunci akan mutane ko yana nufin zantarwa akan mutane. Annabi ya ce so da yawa za ku yi ta kwaɗayin ku zama shugabanni, ku zama jagororin al'umma, ku zama masu hukunci akan al'umma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa takunu nadamatan yawmal qiyama, wallahi da sannu shugabanci ke kasancewa nadama ga shugabanni ran tashin kiyama. Da suwa Annabi ke wannan magana jama'a? Da wannan al'umma tamu? Da wace al'umma? Ta sahabbai, da su yake yi. Mun san dai babu al'umma mafi taka tsantsan, mafi imani, mafi tsoron Allah irin al'umman da ta rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sahabbansa. Wannan karni na manzon Allah shine khairul qurun. Babu karni mafi albarka, mafi taka tsantsan, mafi kiyaye dokan Allah irin karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan karnin Annabi ke magana da su, da su yake faɗi. Ina ga mu yau, hadisin na magana akan mu duka. Tun da su can yake ce musu da sannu ya ku sahabbai, ya ku musulmai, za ku yi kwaɗayin shugabanci, za ku yi kwaɗayin a naɗa ku, a ba ku wani ɓangare na mulki, a ba ku wani ɓangare na jagoranci, amma fa wannan da sannu zai zama nadama gare ku ran tashin kiyama. Annabi ya yi gaskiya ko? To ina ga yau, jagororin yau ko alƙalan yau, masu hukuncin al'umma a yau. Manzala ce fa ni'mal murdi'a wa bi'sal fatima. Madalla da irin wannan kalan duniyan wanda Annabi ya sifanta ta da uwa mai shayarwa. Mun fahimta? Da uwa mai shayarwa. Mai uwa take wa yaro a sanda ta haife shi? Tana tattala shi ko? Tana kulawa da shi, tana kimtsa shi, tana ba shi bukatunsa.
Tana kulawa da bukatunsa dare da rana. Amma a kwan a tashi, a kwan a tashi, za a zo nonon da take bashi yana kuka sai ta hana shi. Mun fahimta? Yayyayi ina a ce ai an yaye ka. Duk tausayin uwa dai mu duba. Yayyayi ta ce babu, ko ba wani kanin fa kenan. Tun ana kwana da shi bisa gado sai a fara ware mai ɗan katifansa can ko ɗan shimfiɗinsa, ƙarshe ma har ya fita ɗakin uwar can ya koma wani ɗakinsa shi ma. Ba haka ake wa ake yayin yaro ba? To haka duniya take. Duniya a sanda mutum ya same ta, musamman na shugabanci, duk sanda mutum duniya ta bashi matsayi ta ɗaga shi, to kamar uwa take. Za ta baka alfarma, za ta baka faɗa a ji, za ta sa a sanka, za ta sa ka shahara, za ka samu biyan bukatu ko da zantarwa, ka zama abun tsoro, ka zama kaza, ana jin magananka. Amma kun san me take wa mutum? Ran da ta tashi sake mutum bayan ta ɗaga shi, to sakewa mai gaba ɗaya take yi, mai gaba ɗaya take yi. Sai mutum ya kama nadama tun a nan duniya. Wallahi azim, shugabanni dewa tun a nan duniya da kuke gani da nadama suke mutuwa. Masifa ce da mutum ba za ka iya faɗa ba, ko ya faɗa ma bare iya gyara bayan ba, don ɓarnan da ya yi ta bare iya gyarawa ba. Ya riga ya kai wani level, wani matsayin da ya yi wani ɓarnan da ba zai iya gyarawa ba. To da wannan nadama tun a duniya zai tafi, kuma nadama in ta je can ninkuwa za ta yi, don wancan ta har abada ce. Shi yasa annabi ya kwatanta jagorancin al'umma da ainihin Fatima. Sanda ka zama jagora, sanda ka zama alkali, ka kaddara kana babba alkali, kowa na tsoron ka ko kowa na tsoron ya taba ka, don da ka zantar da mutum yanzu ne ka ce a tafi da mutum prison direct, ka cika mutum form a tafi da shi, dole a tafi da shi. Yanzu nan ka tura waranci a kamo mutum, yanzu nan ka zantar da mutum zaman abin nan, zaman yari, dole a je a kai shi kuma. Ko kwana nawa ka rubuta haka za a je a sa shi, bai fita sai ranar, sai in kai ka komo ka fi da shi. Ba matsayi ba ne, kowa na tsoronka. Mafu idan mutum ya zama gwamna misali, kowa na tsoronsa, don yanzu zai iya sawa a kama mutum, zai iya sawa a yi wa mutum kaza, a kulle mutum, ko a yi wa mutum kaza, da ko a kashe mutum, duka ba abin da ba zai sa ba, saboda ya zama mai zantarwa. To amma in duniyan ta tashi fa, wannan abubuwa da mutum ya yi, a sanda mutum yake yin su sai ya ɗauka abun kamar tabbata zai yi. Amma a za a wayi gari tun a nan duniya wannan nadama da wannan tahassuri zai sami mutum. Uwa uba ko in mutum ya koma lahira, haƙoƙin nan na al'umma na zalunci da mutum ya yi, to sai su zama nadama, nadama ta har abada ta dindindin. Shine bi'sal Fatima kenan. Ran tashin kiyama nadama ce, ran tashin kiyama wayyo ne, hasara ce, kaito ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato ainihin ni'mal murdi'a wa bi'sal Fatima. Haka imara na duniya yake, haka shugabanci da jagoranci na duniya yake, haka matsayi na duniya yake. Yakan sa mutum a san shi, ya samu alfarma, ya samu biyan bukatunsa, amma kuma yana gadar wa mutum nadama ta dindindin. Ita ce nadaman tashin kiyama, nadaman bayan mutuwa. Allah ka tsare mu da nadaman duniya da lahira. Wani hadisi shi ma yana nuna mana hatsarin jagorantar mutane. In ka jagoranci mutane to ka sani, kar ka manta, ba wai su za su ma hidima ba. Yanzu talakawa ba su suke hidimtawa shugabanni ba, amma annabi cewa yayi as-sayyidu khadimul qaum. In ka zama shugaba to kai ne mai musu hidima, ba su ne za su ma hidima ba. Ko mun gane maganar nan jama'a? Don haka karka kuskura kana ƙoshi suna jin yunwa. Karka kuskura kana kwana ba sauro a gidanka, gidajen talakawanka sauro na cizon su. Mun fahimta? Karka kuskura suna kwana a AC da fanka, talakawanka suna kwana cikin zafi. Karka kuskura talakawanka sanyi na damun su, kai kana kwana cikin ɗumi. Mun fahimci wannan matsalan jama'a? Wannan fa shine ka'idar shugabanci da jagoranci. Ga misalai nan bayyanannu a gun kalifofin manzon Allah, musamman sai na Umar. Dukkan kalifofin manzon Allah nan ka duba ya suka yi, ya suka rayu, me gidajensu.
Ya suka yi shugabanci? Ga su Umar bin Abdulaziz, ana buga misali da shi a ɓangaren adilai shugabanni. Ya zo daga baya ne, amma tsaban adalcin shugabancinsa, ka ji yadda ya gudanar da kali abin nan mulkinsa a lokacinsa. Yana ainihin tsoron a ce misali raƙumi ya yi tuntuɓe a Iraki. A Iraki fa, ka duba tazarar da take ainihin Madina da Iraki. Yana tsoron a ce raƙumi ya yi tuntuɓe a can Jaziratul Arab, a ci zuwa Iraki, shi yana Jaziratul Arab, gobe kiyama ko abun nan jaki kai, afwan, sannan a tambaye shi, don Allah kada ka ya tambaye shi gobe kiyama. Yana tsoron kar bai gyara hanyar ba a matsayinsa na shugaba, a ce ga wata hanyar gari kaza ko ƙasa kaza akwai ramuka, jakin wani na tafiya ya yi tuntuɓe ko ya karye ko ya samu matsala a kwafoto, Allah je tambaye shi. Su da kansu suke fita patrol suna jin matsalolin talakawansu. Sai na Umar fita patrol da kansa yake yi, ko ɗan rakiya babu, yake shiga inda talakawa suke, yake bibiyan gidaje, yake talassumi don ya ji wani matsala, wani koke ake a kansa. In ya ji ma ya zo ya same ku kuna yaba shi, ko tsayawa bai yi. Inda ya je ya ji ana kushe ko ana kawo complaint, nan zai tsaya ya saurara, ya ji menene matsalar, sannan ya san wani mataki zai ɗauka don ya magance matsalar. Mu kuma yanzu wai kai da ka yaba kai ne za ka zauna lafiya da shugaba, kai da ka ce ga laifi to kai ne za a ci kaniyanka, a wulaƙanta ka, a abun nan ɗinka, kuma kai ne masoyinsa na hakika, don kai ka gaya mai gaskiya, kai ka gaya mai illar da ya kamata ya gyara ya tsira, kai ka ce bai yi kaza ba wanda wajibinsa ne ya yi. Mun gane maganan jama'a. Amma kai ne abokin gaba ko kai ne za a turo motoci a kama ka da bindigogi. Amma wanda ya faɗi ƙarya ya yaba, ya san shi kansa baya da abun, wannan abun da aka faɗi ba matsayinsa ba ne, bai yi, ƙarya aka faɗa, amma tun da an yaba to shi kenan. Allah ka shirya mu. Hadisi na gaba, wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: idza hakama al-hakimu fajtahada thumma asaba falahu ajran, wa idza hakama al-hakim fa idza hakama fajtahada thumma akhta falahu ajr, muttafaqun alayh. Manzon Allah ya ce daga a cikin wannan hadisi na Amr ibn al-As, Amr ibn al-As Allah ya kara masa da ya ce ya ji manzon Allah yana cewa idza hakama al-hakimu, yayin da duk alkali yayi hukunci, fajtahada sai yayi ijtihadin sa. Ijtihadi shine kiyasi. Ya zo an kawo masa ƙara, ya bincika kai tsaye wannan illa ko matsalar babu hadisi, babu aya, ba hadisi kai tsaye da ya warware ta, babu irin matsalar a lokacin da ayoyi suka sauka da hadisai, amma sai ya yi kiyasi da illar da ke cikin wannan ƙara, ai ya yi kama da abu kaza wanda aya ta yi magana a kai ko wanda hadisi ya yi magana a kai, sai ya yi hukunci a kai. Annabi ce duk alƙalin da ya yi haka, fa summa asaba, sai ya dace ya yi hukunci bisa daidai, bisa adalci, falahu ajrani, yana da lada biyu, ga ladan alƙalanci bisa adalci, ga ladan ijtihadi kuma da dacewa. Sannan manzo Allah ya ce wa iza hakama, idan ku alƙali ya hukunci, fajtahada, sai ya ijtihadin sa a hukunci saboda rashin nassi, summa akhta'a, sai yayi kure bai samu ya dace ba, amma shi a ganin sa iya fahimtansa da ƙoƙarinsa hukuncin kaza ne saboda wani dalilinsa na kiyasi da yayi da aya ko hadisi ko wata qadiyya da ta taba faruwa wanda hadisi yayi bayaninta. Mun fahimta a zamanin manzon Allah ko sahabbai, sai ya kure, manzala ce falahu ajrun, yana da lada ɗaya. Wannan na nuna mana alƙalanci dole ne a samu alƙalai a cikin mutane, amma abu ne mai hatsari ko? Shugabanci dole a samu shugaba, amma abu ne mai hatsari, ba abu ne da ake nema irin yanzu ba, wanda tun yanzu nan shekara 2 ya rage wa waɗannan da suke mulki yanzu, amma 2027. Na'am? An fara yanzu, kai ne mai yi, a kai bara ka yi ba, ni ne mai yi, ni ba ni. An fara tun yanzu, akalla akwai shekara ɗaya da kusan wata nawa kan ayi shi kansa zaɓen, amma an fara faɗa kan wannan matsala.
Mun fahimci wannan jama'a? Ga abin da annabi ya faɗi dangane da wannan matsala ɗin. Allah ya ka shirya mu. Da haka manzala ce duk alƙalin da ya ijtihadinsa sai ya yi kure, falahu ajarun, yana da lada ɗaya. Muttafaqun alaihi, hadisin muttafaqun alaihi ne. Wato wannan yana nuna dole dama za a yi alƙalanci. Ai annabi ya gaya mana alƙalan iri uku ne ko? To alƙali iri na farko shine wanda yake ijtihadi, yake iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da adalci. Duk alƙalin da ke iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da adalci sai ya yi kure, to ba za a kama shi da wannan kuren ba, saboda ka'idar manzon Allah ya ce Allah ya tsallaka wa wannan al'umma tashi abu uku, bai kama al'ummarsa da ɗayan abu uku. Daga cikin abu ukun akwai kure. Duk abun da ka yi shi iya iyawarka amma sai kai kuskure baka dace ba, to bara a kama ka da wannan kuskuren ba. Mun fahimta? Kawai dai to kar ka maimaita in ka gane kuskure ne. Mun fahimta? Wannan shine ka'ida. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Za mu ƙara ɗaya ko? Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa ghadban, muttafaqun alai. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Bakra, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yahkumu ahadun, da ɗaya wato ɗayan da ya hukunci tsakanin mutane, baina sunaini, tsakanin mutum biyu, huwa gadbani, yana fusace. Wannan ana gaya wa alkalai, ana koya musu wato ɗaya daga cikin tsare-tsare na hukunci ko kuma hikima na wato na alkalanci. Na daga cikin hikima, idan alkali ka kaddara ya zo ya zauna kan kujeran alkalanci, an tambayi mai korafi ya faɗi, an tambayi wanda ake tuhuma ya yi bayani, ana cikin tambaye-tambaye sai alkali ransa ya ɓaci, to abin da ya kamata ya ɗaga wannan sauraren ƙaran ya tashi haka, kar ya kuskura ce zai zantar da hukunci a haka tun dai ransa ya riga ya ɓaci. Kar ya yi hukunci a lokacin da ransa ya ɓaci, don zai yi ba daidai ba. Ta yi mai gaskiya ne ya ɓata mare a cikin maganganunsa, ya zo ya ainihin hukunta shi da abun da ba daidai ba, ko a cikin hukuncinsa ya sa son zuciya, mafhum, don ya kare kansa, don ya huce haushinsa. To ba a son ba magana huce hauci a cikin mai alƙalanci. Idan ran alƙali ya ɓaci, ya haƙura, ya ɗaga wannan ƙara ko sauraron ƙaran, ya barta, ya sa mata lokaci sai wani lokaci, sai lokacin da hankalinsa ya kwanta ya ji ya natsu, to sannan sai ya zantar da wannan hukuncin bisa fahimtarsa da ainihin dalilansa. Mun fahimta? Wannan hadisi yana nuna mana baya halatta zantar da hukunci kana fushi. To alkali kadai haka ya shafa? Ba alkali kadai ba, kowa da kowa. Har kai a gidanka, kai alkali ne, kai shugaba ne. Ai annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da haka daga ciki annabi ya ce war rajulu ra'in fi ahli baiti, mutum mai gida makiyayi ne a cikin iyalansa. To kai ma ka zama alkali a gidanka. Mu yi ƙoƙari muke control, kar muke hukunta ƴaƴanmu da matanmu a cikin fushi. Duk sanda ka zaba da hukunci a cikin fushi, to sai ka yi ta nadama. Ko yaro in zaka hukunta shi kana fusace, to zaka iya ko ka karya shi, ko ka ji masa, ka fasa mai fata, ko dai ka mai wani abu wanda zai zo kuma daga baya ka yi ta nadama me yasa ka yi haka. Wanda zai zo daga baya ka gane to ai dama ba ma irin wannan hukunci dokan ya kamata ka, matakin ya kamata ka ɗauka ba, kaza ya kamata ka yi tunda yaro ne ko. Da haka in ranka ya ɓaci da iyalinka ko da ɗanka, yi ƙoƙari in wurin ne za ka bari don ka huce, sai ka huce ka zo ka ɗau mataki. Ko bulala za ka masa, kar ka masa kana fusaci. Ka'ida galibi shi ya fi soyuwa. Mafu kamar bulalan sanda ranka hankalin ka ya ɗan kwanta, muddin fushin kaga yayi yawa, ba fushi irin ɗan tsaka-tsakin nan ba. In ranka ya ɓaci da yawa, to ka ɗaga wannan hukunci a lokacin, ka bari sai sanda ka huce. Haka mata in ta ma abu, kar ka zantar ka ce na sake ki, sai ka ce na sake ki a take. Jumawa in ka wuce ka zo kana nadama. Da haka wannan yana koya mana mu'amala na ainihin wato tsakankaninmu, haka kuma mu'amalan su shugabanni ga talakawansu da kuma masu iko akan talakawa ko akan al'umma, cewa duk sanda kake ƙoƙarin shiga tsakanin wane da wane, to ka tabbatar hankalinka kwance, a natse kake, ba a fusace ba, ba cikin ɓacin rai ba. Za mu tsaya nan ko sai darasi na gaba.
Yanzu zan ba da haƙuri na lattin da na yi ko? Eh.
Ni kawai na ɗauka aka ce min ai ba mai, ba karatu, ba abun nan, kuma ga hadari, na ce to shikenan. To Allah ya sa mu dace. Dan kaɗan da muka yi a gurguje, Allah ta'ala ya sa ya amfani mu. Allah ya fahimtar da mu abun da ke cikin nan na ka'idoji ba mu.